Ya rantsuwa da su. Allah yana cewa wal fajri wa layalin ashir. Kun ga dai mu'mini in ya tashi yin rantsuwa, baya rantsuwa sai da babban abu, baya rantsuwa sai da Allah, baya rantsuwa sai da Alƙur'anin Allah. To idan a nan muka yi magana cewa Allah ma ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki, wannan zai nuna mana mahimmancin wannan kwanaki a wurin Allah. Mahimmancin waɗannan kwanaku a wajen Allah yana da alaƙa da mahimmancin shi a cikinmu. Kamar ya yanzu duk abin da aka ce ma wannan wajen muhimmi ne a wajen wani, ba za ka zo ka yi abin banza a ciki ba, ba za ka zo ka yi sabo a ciki ba. Malamai da yawa suka ce idan ka yi sabo a cikin sabo koya yake haramun ne, amma idan ka yi sabo a cikin waɗannan kwanaku, haramcinsu yana girma. Wato mutumin da ya yi sabo a cikin waɗannan kwanaki, Allah yana ninka mishi zunuban shi. Haka zalika mutumin da ya yi aikin alkhairi, Allah yana ninninka mishi abubuwan alkhairi. A cikin hadisin da ya gabata, Ibnu Abbas yake cewa ai babu ma, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ma kwanaki wanda Allah yake so a yi ibada a ciki kamar waɗannan kwanaki. Kenan ai babu ma lokutan da Allah baya so a saba mishi kaman a cikin waɗannan kwanaku. Waɗannan kwanaku za a fara ta daga gobe. Dama abin da ya kamata mu'mini ya yi a irin waɗannan kwanaku ɗin nan, ya jaddada tuban shi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Dama in an zo ana so a ci abinci, dole ne sai an wanke kwano. Ana so a yi gini, dole sai an ajiye foundation mai kyau. To a nan ma ibada, idan kana so ka yi ibada, ya kasance a ko da yaushe kana cikin hali na tuba, kana cikin hali na tsoron Allah, kana cikin hali ka shirya zuciyanka yanda za ta yi ibada nan cikakkiya. Malamai da yawa sun yi magana a kan yanayin yanda za mu ci kasuwan wannan ranaku ta hanyar yin karatun Alkur'ani, ta hanyar yin ababai na alkhairi, ta hanyar yin ihsani, ta hanyar gujewa duk wani abu wanda Allah baya so, daga ƙarya, daga annamimanci, daga maganan batsa, daga maganan alfahsha. Waɗannan ababaye ga baki ɗaya ya kamata mu'mini ya guje su a dukkan lokaci, musamman a irin wannan lokuta masu albarka. A.